Fa ana wata ga wata, shahararren shirin nan mai albarka na Labarina ya zo da sabon al'amari. Kamar dai yadda kuka sani cewa ana ta fafutuka, haka zalika kuma ana zargin jaruma, ko mu ce Sumayya, ta cikin wannan shiri da kashe wannan baiwar Allah, wato Shamsiya, a cikin wannan shiri mai dogon zango na Labarina. Sai dai kuma ana ciki da wannan cakwakiya ne kuma sai wata sabuwar cakwakiyar ta ɓullo a dangane da wannan al'amari, wanda kuma ƙaiƙayi ke nema kan komawa mashaƙiya, kamar yadda Bahaushe kan wannan taken magana mai cewa ƙaiƙayi koma kan mashaƙiya shine yake nema ya faru a cikin wannan shahararren shiri mai albarka na Labarina. Amma masu kallon mu da sauraron mu, muna roƙon ku ta kafin ka kai ga, ko mu ce ka ƙarasa jin menene ke faruwa a cikin wannan shiri da kuma sabuwar cakwakiya da wannan sati zai zo da shi a dangane da wannan shiri mai albarka na Labarina. Muna mai roƙo, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na kawo ziyara a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka fara danna mana alamar subscribing sannan kai follow domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura akan lokaci. Da fara dai mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan ku da wannan lokaci, haka zalika barka da jimirin sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shiri namu mai albarka. Kamar dai yacce mai sauraro ya sani, tabbas jaruma Sumayya, ko mu ce Sumayya ma'ana, a cikin wannan shiri na Labarina za ku san cewa tunda aka ɗauko wannan shiri tun daga farko, to fa tana ta fuskantar ƙalubale da kuma cakwakiya a dangane da wannan shiri, wanda za ku ga cewa tabbas Sumayya ta tsallake abubuwa da dama, wanda daga wannan sai wannan tun daga farkon wannan labari da kuma wannan shiri, wanda Sumayya za mu iya cewa baƙon al'amari ba ne a gunta. Ƙalubale da cakwakiya irin na rayuwa da kuma ƙaddara babu wadda bata gani ba, wanda za mu iya cewa har soyayya wadda aba ce mai daɗi, to fa ita Sumayya sai da ta kasance mata kamar jarabawa ne, yadda wannan al'amari da kuma manyan cakwakiyoyi suke zuwa mata akan wasu sinƙi-sinƙin al'amura na ban mamaki. Kamar yadda kuke gani, a satin da ya gabata ne kuma muka ga sabon al'amarin ya bambanta, wanda Sumayya wadda ita ke jan ragama wannan shiri, wanda za mu iya cewa dukkan wani labari da ake yi ake lakabi da Labari Na ɗin ma ana yin sa ne a sanadinta kuma domin ta, kamar yadda kuke gani. Sai dai kuma Sumayyan ita ce a halin yanzu take fuskantar ƙalubale, wanda har ake zarginta da cewa ita ce ta kashe Shamsiya a cikin wannan shiri mai dogon zango na Labari Na, wanda kuma aka garzaya da ita kotu, wanda kuma tabbas dukkan masoya wannan shiri mai albarka ba fa za su so wannan al'amari ba. Sai dai kuma ana tsaka da shari'a al'amarin asiri ya tono wani abin wannan shari'a, kamar yadda Bahaushe yake faɗa ya ce shari'a saɓanin hankali, wanda a nan ma hakan ne ya faru, domin kuwa wannan shari'a ce ta zo da sabon al'amarin da mai kallo ba zai yi tsammanin hakan za ta kasance a cikin wannan shiri ba, duba ga cewa ana ganin cewa jaruma Sumayya to fa ta ƙare a cikin wannan shiri na Labari Na, wanda maƙiyan Sumayya kamar su Kilishi da sauransu suke so su ga Sumayyan a cikin wani hali mara daɗi, wanda za ku ga cewa duk lokacin da Sumayya take za ku ga tana da maƙiya waɗanda suke so su ga bayanta, wanda maƙiyan nata sun haɗa kala-kala tun daga farkon wannan shiri. Sai dai kuma tabbas wannan hukunci da suke so su ga an yanke wa Sumayya, to fa al'amari ne mai ban mamaki, wanda kuma sai ga wani al'amari na neman ya faru. Kun san cewa dai wannan shiri mai albarka Sumayya ita ce jaruma wadda take jan wannan shiri, ko mu ce ake kallon wannan shiri, kusan makasudin ita ce. In dai har daraktan wannan shiri wato Aminu Saira ya kashe Sumayya, ma'ana ta hanyar yanke mata hukuncin kisa da ake zarginta da shi, kun san fa al'amari ne zai dawo sabo a gunsa, hakan ma ba za ta faru ba.